من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan yammaci na mai albarka da muke karatun littafin Fathul Majid, sharhi na Kitabu Tauhid, wanda yau insha Allahu za mu yi karatu daga cikin shafi na 30. Allah maɗaukaki subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu abubuwan da muke karantawa. Malam ya ce, ƙalar musannifu rahimahullahu ta'ala. Malami littafi ya ce, ya kawo ayoyi na cikin Suratul An'am, ayoyi ne waɗanda suka dunkule wato abubuwa guda 10, ana kiransu dokokin Allah guda 10. Waɗannan dokoki na Allah guda 10 su ne darasinmu na farko a yau, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce wa ƙauluhu, da faɗi nasa subhanahu wa ta'ala, ƙul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu awladakum min imlakin nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa la taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq dhalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun wa la taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda wa awful kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi ahdi Allahi awfu dhalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Wayannan su ne wasiyoyi ko dokokin Allah guda 10. Allah maɗaukaki ya ce, qul ta'alau, ya ma'aikin Allah, ka kira mutanenka ka ce ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, an gaya muku abubuwan da Allah ya hana ku aikatawa. Na ɗaya, Allah tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa shi da kowa, kar ku haɗa shi da kowa a wajen bauta. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu. Menene ma'anar kyautata ma iyaye? Al-Imam Qurtubi yana cewa al-ihsanu ila al-walidaini birruhuma, wato yi musu da'a, wa hifdhuhuma, da kiyaye musu mutuncinsu da lafiyarsu, wa siyanatuhuma, da kyautata musu, wamtithalu amrihima, da ƙoƙarin aiwatar da umarninsu. Idan suka ba da umarni, mutum ya gaggawan aiwatarwa, wa izalatin riƙi anhuma, da kauda musu damuwa. Duk abin da ya shiga musu damuwa, ka yi ƙoƙarin ka kauda musu shi. Wa tarku saltanati alaihima, da kuma kar ka nuna ikonka a kansu, ko menene matsayinka, iyayenka ka dinga jin su ne gaba da kai.
Wannan yana daga cikin abinda malamai suka bayani game da haƙƙin iyaye. Ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku kashe 'ya'yanku domin gudun talauci. Al-imlaqu shine alfaqaru, wato kar ku kashe 'ya'yanku domin tsoron talauci, kar su taru su goga muku talauci. Dalili kuwa shine nahanu narzuqukum wa iyyahum. Allah ce mu ne muke ciyar da ku da ku da 'ya'yan naku, dukkan ku abincinku a wajen Allah yake, ba kai kake ciyar da 'ya'yanka ba. Kai imani cewa Allah ne ke ciyar da su. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Yace kar ku kusanci alfahsha. Alfahsha wala shine alma'asi, sabon Allah. Kar ku aikata sabon Allah a fili ko a ɓoye. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Kada ku kashe rai wanda Allah maɗaukaki ya haramta a kashe sai da haƙƙi. Allah maɗaukaki ya haramta a kashe rai ba da umarninsa ba. Ya zo a cikin hadithi na Abdullah dan Masudu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce Allah bai yadda a kashe rai ba sai ta hanya guda uku. Na farko shine yi masa hukuncin zina. Idan an kama mutum ya aikata zina, hukuncinsa a musulunci in ya cika sharuɗa shine a kashe shi. Na biyu, annafsu bin nafs, wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. Na uku, almufariqu li dinihi, wanda ya ridda ya bar addinin musulunci. Wayannan su ne hanyoyi guda uku da Allah maɗaukaki ya yadda a kashe mutum. In ba wannan ba, to ba Allah bai yadda ba. Yace zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Wannan shine Allah yake muku gargaɗi da shi, yake ba ku umarni akan ku kiyaye waɗannan dokoki. An gaya muku ne ku kwaje tsoron Allah. Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kar ku kusanci dukiyar maraya sai domin kyautatawa. Maraya ana iya sarrafa dukiyarsa domin kyautatawa, amma ba domin a zalunce shi, a cutar da shi ba. Hatta ya buluga ashudda, har sai ya balaga kafin a ɗauki dukiyarsa a bashi. Dukiya ƙiwamul aishi ne, dukiya ita ce ginshiƙin rayuwa. Shi sa ba almubazzaranci da dukiya. Idan kaga mutum na almubazzaranci da dukiya, to bai san mecece dukiya ba, bai san amfanin dukiya ba. Dukiya ana kashe ta ne domin a biya bukatu na rayuwa, bukatu na rayuwa. Duk abin da yake buƙata ne na rayuwa, a ɗauki dukiya a yi da gwargwadon buƙata. Ba a son a yi almubazzaranci da dukiya. Ba a son kuma ana da dukiya a ƙi a zauna da yunwa, a zauna a cikin talauci. Dukiya ba haka ake amfani da ita ba. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. In Allah baka dukiya, a gani a jikinka, a gani a muhallinka, a gani akan iyalanka, Amma kuma kar a dinga wulaƙanta dukiyar ana almubazzaranci da ita. Da inda za ka kashe dukiya, ya zamanto ka kashe dukiya ne inda za ta yi amfani. To shi sa yara ƙanana da ba su balaga ba, ba a ba su dukiya, riƙe musu ake yi. Idan an mutu an bar gado, to sai a kula musu da ita, domin su idan aka ba su ba san darajarta ba, za su yi almubazzaranci da ita ta ƙare, kuma su dawo su fada cikin nadama. Da dukiya ana ba da renonta ga mai hankali mai amana, hatta ya buluga ashudda, har yaron da yake da dukiyar ya kai ƙarfi, ya mallaki hankali, sannan a ba shi dukiyarsa ya ci gaba da juyawa. Allah madaukaki ya ce, wa auful kaila wal mizana bil qist. Yace ku cika ma'auni na kwano, ku cika ma'auni na awo da adalci. Wato ma'aunin da aka sanya, to ka cika shi. Yasa ake son a samu ma'auni wanda aka san da shi ga dukkan waɗanda suke wato harkoki na awo. Ya zamanta akwai kwano da zai ba da adalci wajen kuɗin da aka sayi wato abin. Idan kayan abinci ne, akwai zama akwai kwano da aka sani wanda ake auna shinkafa, yadda shi mai sayarwa da mai saya kowa zai fahimci menene aka yi. Haka duk wani abin da ya shafi abinci, ana son ya zamanto akwai kwanon da aka kimanta aka auna da shi domin a tsayar da adalci. Haka abin da ya shafi wato awo na wato na tsawo, mita kenan, ya zamanto akwai abin da aka san cewa shine ma'auni. Idan yadi ne, a ce to kaza. Idan ƙasa ce, a ce taku kaza shi yake ba da kaza, shine misalin kuɗin kaza. Kun ga yanzu ai muna da 50 by 50, 50 by 25, ko 50 by 100, 100 by 100. To haka musulunci yake so ya zamanto ana da isasshen awo. Kafin zuwa musulunci ana yin wani irin awo, sai mutum ya ɗauki kamar dutse haka, sai ya ce ya saida maka gona ko fili, amma inda ya jefa dutsen nan ya faɗi, to iya inda za ka ɗauka kenan. Za a samu adalci a nan? Kun ga ba za a samu ba. Saboda haka musulunci yake son a yi adalci. Idan nama ne, akwai awo. Idan ƙusa ce, akwai awo. Idan kaza ne, akwai awo. To sai a zauna lafiya. Mai saya ya fahimci mai abin me aka yi, mai sayarwa ya fahimci abin da aka yi. To wajen aunawan, ɗan kuskuren da aka samu ba da niyya ba, to Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala yana yafi wannan. Ka auna mutum masara, wajen juyewa sai ƙwaya ɗaya ko biyu suka faɗi, ba da gangan ba, kuma baka gani ba, Allah ba ya kama ka da irin waɗannan. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan kasuwa ya dinga yawan yin sadaka, da kuskure na furuci na baki da kuskure na hannunsa wajen auna wato abin da yake sayarwa. Allah maɗaukaki yana son a tsayar da adalci, sai ce la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce amma ba ma dora ma mutum sai abin da zai iya, abin da zai iya.
Ɗan kuskuren da aka samu, wannan ba mai iya wato fitar da kai daga wannan sai Allah subhanahu wata'ala. Yanzu misalin zaka auna masara kwano ɗaya, ka zuba ma wannan kwano ɗaya, ka zuba ma wancan kwano ɗaya, ƙwayar masara nawa ce a cikin kwanon kowanne? Kuɗi ɗaya suka bayar. Masara tana iya zama daidai wa daida? Ko shinkafa, wannan ya baka kuɗin kwano ɗaya ka auna mishi, wannan ya ba kuɗin kwano ɗaya ka auna mishi. Shinkafar da ka zuba a wannan leda da wanda ka zuba a wannan leda, inda za a ƙirga ƙwayansu za a same su daidai wa daida? To kaga mutum ba zai iya tsayawa ya ƙirga ba. Shine Allah ya ce irin wannan ba a kama ka da laifi, amma abin da ke da gangan to za ka biya mai haƙƙi haƙƙinsa ranar ƙiyama. Wannan shine. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Yace idan kuka yi magana ku yi adalci, ko da akan makusancinka ne wani abu ya faru, to in za ka ba da bayani ka yi adalci. Allah ce wa walau kana zal qurba, ko da makusancinka ne ya samu saɓani da wani wanda yake nesa, kuma kai ka ga abin da ya faru, to ka tsaya ka faɗi gaskiya. Kar ka damu da kusancinka da wane, ka faɗi gaskiya. Kar ka damu da nisanka da wane, ka faɗi gaskiya. Kar ka damu da cewa kai kama da wane kuna da saɓani, ka goyi bayan wanda yake ba shine mai gaskiya ba. Akwai ta aya a cikin Suratul Nisa'i, tana da ban tsoro kuma tana da ban sha'awa. Ita ce aya ta 135. Idan ka je gida ka karanta, za ka ga abinda wannan aya take magana a kai. Za ka fahimci imani ba abu ba ne mai sauƙi. Imani ba abu ba ne mai sauƙi. Ga abin da Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Kaga an kira masu imani ko? To bari ka ji aikin da za a faɗa a ƙarƙashin wannan kira. Za ka fahimci imani wato ba sauƙi ne da shi ba. Allah madaukake ce kunu qawwamina bil qist. Yace ku zamanto mutane ne masu tsayewa akan gaskiya. Kai gaskiya ce kawai ita kake goyon baya, ba wane ne mai waye waye ba, a'a gaskiyar kake dubawa akan wa take, akan arne, akan musulmi, akan babba, akan ƙarami, akan iyaye, akan iyali. Kai ba ruwanka da wannan ga matsayinsa a wajena, wannan ga matsayinsa a wajena. Matsayin gaskiya kuma daban ne. Ana ganewa? Matsayin mutum a gurinka daban yake, matsayin gaskiya kuma daban yake. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Za ka ga imani ashe yana da wahala. Allah maɗaukaki sai ce shuhada'a lillah, ku zamanto masu ba da shaida ne saboda Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kar mu goyi bayan kowa, mu ba da shaida ne saboda Allah. Ka faɗi abu yanda abu ya faru ba tare da ka duba ne ka duba ne ba. Walau ala anfusikum, wane mutum? Allah ce ko kai ne karan kanka ba ka da gaskiya, kar ka ɓata ma shari'a lokaci. In dai kana da imani to ka goyi bayan gaskiya. Ka gaya ma alkali kai ne ba ka da gaskiya. Jama'a, imani yana da sauƙi kenan? Imani bai da sauƙi. Ko karan kanka ne ka samu saɓani da wani, ka ce kai ne ba ka da gaskiya, to imani ya zauna a zuciyarka kenan. Sai ya ce awil walidaini, wane mutum? Ko iyayenka ne, mahaifinka ya samu saɓani da maƙocinsa, Mahaifinka shine bayi da gaskiya, ka fito ka faɗa ka ce baba ne bayi da gaskiya, ka fifita Allah akan baban. Abinda Allah ke so kenan, ka fifita Allah akan kanka. Ka fifita Allah, ka nuna soyayyarka ga Allah sama da soyayyarka ga kanka, sama da soyayyarka ga iyayenka. Sai wal aqrabina, haka makusantanka, matarka ce, ‘ya'yanka ne, ɗan uwanka ne, duk kusancin da mutum yake da shi da kai, to ka goyi bayan gaskiya. Wane ne mai gaskiya? Ba wane ne wane, wane ne wane ba. Ya ce haka tsakanin mawadaci da talaka, in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Idan za ku go bayansa ne saboda shi mawadaci ne, Allah ya ce ka tuna Allah ya fi shi. Ba shi don yana da kuɗi ba, a'a, ka fifita Allah a kansa, ka bayyana cewa in shi ne bai da gaskiya, ko nawa zai baka, kar ka goyi bayan shi, ka ce shi ne bai da gaskiya, ko nawa zai baka, kar ka sayar masa da wannan gaskiyar, ka zaɓi Allah a kan shi. Au faƙiran, ko talaka ne, ka ce ai tunda talaka ne za ka goya masa baya ya cuci mai kuɗi, tunda shi wancan yana da kuɗi, wannan kuma talaka ne, kai kana tausayinsa, sai ka ɗauki gaskiyar sai ka bashi. Allah ce kar ka yi haka. Allah ce fala tattabi'ul hawa an ta'dilu. Wane mutum? Allah ce kar ku bi masun zuciyarku, ku karkata inda ba nan gaskiya take ba. Wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah ya ce dan kuka murde maganar don kar ku faɗi gaskiya, sai ka murde ka ce to ni dai ban gani ba, ban ga farkon abin da ya faru ba, alhalin ka ga farkon abin da ya faru. Kaga aw tu'ridu, ko ka bar gurin ma gaba ɗaya, ka ki zuwa ka ba da shaida, ka kawo da kai. Duk wanda ke a cikin waɗannan ba kai aikin imani ba. Aikin imani shine ka tsaya ka goyi bayan gaskiya. Idan akwai buƙatar a yi maka bayani, to kar ka yanke hukunci, ka saurari ɓangare biyu tukuna. Da yawa muna yin wannan kuskure, sai mu saurari ɓangare ɗaya. Tsakanin uwa ce da matarka, ka dawo ka samu suna gida ɗaya, an samu saɓani. Eh? Kar ka ɗauki mataki sai ka bincika me ya faru, ka ji na wannan, ka ji na wannan. Kar ka goyi bayan mahaifiyarka kai tsaye kawai, sai uwata tana wallahi tallahi ban yi mata ba, tana ce uwata, kai ka gama yadda kawai. Idan ce ta cuci mahaifiyarka, ƙarshen da mahaifiyar ta ce kuma ta cuce ta, nan kuma ka karkata. Ko tsakanin matanka guda biyu, sai ka fifita ɗaya akan ɗaya. Ko tsakanin 'ya'yanka, ka fifita wani akan wani. Ko tsakanin abokanka ko aminanka, ka fifita wani akan wani. Duk wannan baka yi aikin imani ba. Aikin imani shine ka tsaya akan gaskiya, a yi bincike sai gaskiya ta fito. Ba ku ganin a kotu akan yi shari'a ta shekara guda, shekara guda, a je a dawo, alkali ya gama bincikensa bai gano ba, sai ɗaga shari'ar, to bari sai bayan sati 2 yana ƙara nazari, a sake da an bai gano ba sai bayan sati 2. To da mutanen sun faɗi gaskiya, Ai kaga da ba za a shari'a ba. Yasa na magabaci yana cewa law saliman nasu lastara halqadi. Da mutane za su faɗi gaskiya, da alƙali yana da aiki ne? A zamanin sai na Umar radiyallahu anhu, alƙali yakan yi aikin wata guda, wata guda ya karɓi albashinsa ba ka masa kes ba. Yanzu yana yiwa? Har wani alƙali ya tambayi sai na Umar, yana tambaya anya ko halaliya yake ci kuwa? Wata guda yana zuwa ofis amma har yanzu babu kes. Ba kes, ko na tsoron Allah. Ba mai son ya danne haƙƙin wani, sai aka zauna lafiya kuma aka samu imani. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah ya ce ku sani fa yana ganin ku, kuma zai zo ya ba ku labarin abin da aka yi na gaskiya din. Idan a duniya ba ku taimaki kanku kun gama kun goyi bayan gaskiya ba, to ranar lahira Allah zai tsare ku ya tabbatar muku ga inda gaskiya take. To shi sa wannan aya tana da ban tsoro. Ka karanta ta, ka sake karanta ta, ka sake karanta ta, za ka ji damuwa ta zo maka ta ko'ina. Yaya za ka yi da rayuwar mutane irin ta yau da ake ba mutane kuɗi domin su goyi bayan ƙarya? Wa bi ahdillahi awfu, alƙawarin da kuka yi ma Allah kuma ku cika shi. Duk alƙawarin da ka san kayi wa Allah ko kayi da sunan Allah, ka cika shi. Wannan Allah na maka wasiya da wannan. Zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun. Allah muku wasiya da wannan ko kuma tsaya ku tuna akan Allah shine mahaliccinku, kuma shi kuke neman tsira da gafara daga wajensa. Sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u. Yace wannan ita ce tafarki na madaidaiciya, ku bi ta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya zana layi, yace wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kar ku bar wannan hanya guda ɗaya as-siratal mustaqim, ku je ku bi waɗansu karkatattun hanyoyi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi zane a ƙasa, dogon zane a jikinsa, kuma sai fitar da waɗansu layuka dama da hagu kamar ƙayan kifi haka. Gashi na misalin wannan, mun gani ga zane ɗaya dogo, ga waɗansu kuma gefe-gefe. Su ne 73 ɗin da ake magana, wanda suke dama da hagu 72. Wannan kuma guda ɗaya shine miƙaƙƙe. Wannan shine abu na biyu a cikin darasi a yau. Wacce ce as-siratal mustaqim? A cikin wannan zanen guda 73, wacce ce siratal mustaqim? As-siratal mustaqim ita ce doguwar nan gata nan, ita ce doguwa gata nan. Duk wanda ba kanta yake ba to ya bata, ba zai haɗu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama a sirati. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zana layin sai ya ce hadha sabilullahi mustaqima. Annabi da ya zana sai ce wannan guda ɗaya mai kakkiyar ita ce hanyar da za ta kai gurin Allah har aljanna. In ka bi ta express sai har gidan aljanna. Sannan sai ke cewa kuma wannan 72 na gefe kuma sai ce hadhihi subulun, waɗannan kuma waɗansu hanyoyi ne za su karkatar da kai daga kan siratal mustaqim su kai mutum cikin asara. Sai ce laisa min hasabilun illa alaihi shaitanun. Yace babu wata hanya daga cikin 72 nan Illa akwai wani ƙwararren shaidani akan hanyar, ya da'u ilaihi, yana kiran mutane ya zuwa ga su bi hanyarsa. Shi raba su yake da siratal mustaqim. Manzo Allah ce kullu hafin nari illa wahida. Dukkan waɗannan 72 da suka kauce, wuta za su tafi. Wanda ta yi nan za ta fi wuta ne, wanda ta yi nan za ta fi wuta ne. Wannan miƙaƙƙiyar ita kaɗai ce as-siratal mustaqim. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya masa habbansa, ya ce ku tsaya akan as-siratal mustaqim, kar ku kauce daga as-siratal mustaqim. Sai aka tambaye shi aka ce wace hanya ce as-siratal mustaqim? Sai ya ce hum ma ana alaihi yawma wa ashabi. Su wane ne suke akan as-siratal mustaqim? Sai ya ce su ne waɗanda suke irin aikin da nake yi da sahabbai. Ashe yau idan ka samu kanka akan manzala sama shine kuduwa naka da sahabbai, to kana kan siratal mustaqim. Amma duk wanda yake aikata wani abu ba irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba irin na sahabbai ba, ya saba musu, to ba akan siratal mustaqim yake ba. Inda ya saba musu, inda ya saba da irin wanda suke yi, to ya kauce ma as-siratal mustaqim. A hadithin Annawas bin Sam'an, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce taraktukum alal mahajjatil bayda lailu haka nahariya. Yace na bar ku akan miƙaƙƙiyar hanya wanda yanda ake ganinta da rana haka ake ganinta da dare. An yi bayani dalla-dalla yadda za ka dace da sirat al-mustaqim. Sai ce la yazigu anha ba'adi illa halikun. A bayana idan aka samu waɗannan rabe-raben, to duk wanda bai bi sirat al-mustaqim ba to ya halaka. Saboda shi a lokacinsa babu rabe-raben, yana magana ne akan mu 'yan baya. Shi sa ya ce ba'adi, a bayansa za a samu hanyar tarabu har 73. Lokacin da yake raye da sahabbai hanya ɗaya ce kawai. Duk wanda ka gani ƙala Allahu ƙala Rasulu ne, ba wani wanda yake da wani gwani. Ko da Abubakar da Umar, a ce ga wani shi yana bin maganar Abubakar ne ko Umar, a dukkansu maganar manzalin sama suke bi. To amma daga baya za a zo a rarrabu, kowace hanya sai ta samu jama'arta, sai ta samu jama'arta. To manzala sama ya magana akan hanyar ba ɓoyayya ba ce, hanyar a filin Allah take tantarwai. An ga mutum bai gane ta ba, to kawai halakakke ne kawai, Allah bai shiryar da shi ba. Amma duk wanda Allah ya shiryar da shi zai gano wannan hanya ba tare da wata wahala ba. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, yaya ake dacewa da zama kan siratal mustaqim? Abun zaɓen Allah ne, shiryarwa Allah ne subhanahu wata'ala. Shi yasa ba ka kausa samun mutum magana akan idan bai hau siratal mustaqim ba, don ba da ƙarfi ake hawa ba, ba da suka ake hawa ba, ba da kausasa magana ake hawa ba, ana hawa ne da shiryar Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah ya shiryar da mutum, to sai ya hau kan siratal mustaqim. Abinda ake a dace da siratal mustaqim, kamar da muka yi bayani kwanaki, shine sirrin da yana cikin Fatiha.
Sirrin yana cikin Fatiha, ƙarƙashin aya ƙwaya ɗaya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan shi ita ce makullin samun siratal mustaqim. Duk idan ka tsaya ba ka haɗa wani Allah da wani a cikin bauta, shi kaɗai kake bautawa, to zai ɗora ka kuwa, zai shiryar da kai ga siratal mustaqim. Na biyu, an yi zamanto baka neman taimako a gurin kowane shaidani, baka neman taimako a gurin mutumin kirki da mutumin banza, irin taimakon da ba mai bayarwa sai Allah, to za a dace da siratal mustaqim. Amma kana neman taimako irin wanda ba a nema a gurin kowa sai Allah, kace za ka je ka neme shi a gurin wani, ko mala'iku ne ko annabawa ne, ba za ka dace da siratal mustaqim ba. Bai dace da siratal mustaqim sai wanda ya ba mu Allah haƙƙinsa, bai ɗauki haƙƙin Allah ya ba mu wani mahaluki ko min girmansa ba. To wannan shine ma'aunin da zai sa Allah ya ɗora ka akan siratal mustaqim. Kullum dai muna roƙa, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, muna ta addu'a, muna ta faɗa. Amma hanyar dacewa ƙwaya ɗaya ne, shine cika wancan sharaɗi na tauhidi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan ka cika ma Allah wannan alƙawari, to shi kuma zai shiryar da kai akan siratal mustaqim. Amma idan ka kasa cika wancan sharaɗin, kana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amma kuma kana shirka, to a nan zaka makale, zaka yi tayi. In ba Allah ya kiyaye ma, har rayuwar mutum ta ƙare yana ihdinas siratal mustaqim ba a karɓa masa ba. Don ba a karɓa mutum sai ya cika wancan ƙa'ida. Waɗancan magabata da suka shirya, sahabbai da na bayansu, ai saboda sun cika sharuɗan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka idan kana son ka dace da as-siratal mustaqim, to ka cika ƙa'ida na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Duk abin da ya shafi bauta, kar ka bauta ma kowa sai Allah. Duk abin da ya shafi neman agaji, neman taimako, to kar ka yi a gurin kowa sai a gurin Allah. Inda irin neman taimakon da ba a samun sa sai a gurin Allah ne, to kar ka ɗauka ka kai gurin wani, komin girmansa komin matsayinsa, ba za ka dace da as-sirat al-mustaqim ba. Shehu Usman dan Fodiyo ya kawo waɗansu sharuɗai guda 20 wanda yake cewa ba za ka dace da sirat al-mustaqim ba sai ka cika waɗannan sharuɗai. Daga cikinsu ya ce sai ka yadda da maganar Allah, na hannu narzuqukum wa iyahum. Kada kai da iyalanka duka Allah ne ke ciyar da ku. Amma daga lokacin da kake jin kai ne kake ciyar da iyalanka, kana goranta musu, kana musu wulaƙanci saboda kai kake ciyar da su, to daga lokacin ka kashe darajar addu'arka ta neman ihdinas siratal mustaqim. Inda zaka fahimci abun ba haka ba ne, babu wani mutumin da kaga ya mutu wanda aka ci a sanadiyar wani ya daina bashi abinci ne, babu shi. A ce wane da yake ciyar da shi shi ne daina bashi abinci, saboda haka ya mutu. Ba za a samu wannan ba, ba za a samu wannan ba.
In Allah ya ɗora ka akan darajan ka samu abinci, idan ka abinci da hannunka ka ba ma iyalanka, wannan lada zai baka yi, lada zai baka. Kai mai karɓowa ne kawai ka kawo musu, ba kai ne mai ciyar da su ba. In ka daina ciyar da su ka sallame su, za ka ji suna cin abinci, ba za ka ji sun mutu da yunwa ba. Abu na biyu daga cikin abu guda 20 da Ɗan Fodiyo ya kawo na dacewa da as-siratal mustaqim shine sai ka yadda Allah shine mai tasarrufi, shi yake juya kan da ya ga dama. In ya ga dama ya ce ma ga naira, an yi ga dama ya ƙi baka naira, kuma baka canja masa ba, kana tare da shi ran da ya baka da ran da bai baka ba, duk kana tare da shi. Ran da ya jarrabe ka da ran da bai jarrabe ka ba, duk kana tare da shi. Wannan yana da wahala ko yana da sauƙi? Yana da wahala. Mafi yawancin mutane yau rayuwarsu, wa minan nasi ne man ya'budullaha ala harf. Akan haka suke rayuwa, ba su da imani. Allah ya gaya mana a ina ga a cikin surar hajji ne ko Allah ya bayyana mutane kashe uku: wa minan nasi, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. An ka gan shi yana farin ciki, to ya samu abin da yake so a gurin Allah. In ka ga yana bakin ciki, bai samu abin da yake so ba, Allah ya jarrabe shi. Sai shaidan ya rabo ya ce yanzu duk yadda yake ma Allah ɗin nan, amma sai da ya jarrabe ka. Kana sallar dare, kana azumin nafila, kai ne azumin Litinin, kai ne azumin Alhamis, amma kuma Allah ya jarrabe ka da wannan. To me amfanin sallar? Me amfanin addu'ar da kake yi? Akwai wanda zai fito fili maka je yana faɗa, yana faɗa shi bai san me yawa Allah ba, yana kaza, yana kaza, yana kaza, amma Allah ya ƙi bashi. Shedan ya samu nasara ko bai samu ba? Ya gama da shi, ya gama da shi. Duk lokacin da ka ci kana bakin ciki don Allah bai baka ba, to da sauranka. Duk lokacin da kana farin ciki, farin ciki ga shine idan Allah ya baka abin da kake so, to da sauranka. Da sauranka. Amma ka yadda Allah yana da ikon ya sarrafa ka yanda ya ga dama. In ya ga dama ya ce ka yi dama, in ya ga dama ya ce ka yi hagu, in ya ga dama ka kwana da lafiya, in ya ga dama ka kwana ba lafiya. Wannan shi ma babban taki ne da zai taimaka maka ka hau kan siratal mustaqim bayan wancan sharaɗi na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saboda haka jama'a, aikin aiki ne, aikin aiki. Dacewa da ihdinas siratal mustaqim ba ƙaramin aiki ba ne. Saboda haka sai ka cika sharuɗa na tauhidi kafin Allah ya ɗora ka akan hanyar da za ta kai ka gidan rahama. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu abin da muka karanta, ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon cika tauhidi a gare shi, ya kare mu da aikata wato shirka. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.